Wallahi ana samun wanda ma za ka yanke ƙaunan zai bi, daga baya kuma da shi za a yi tafiyas. Akwai, ni na gani da ido na, afuwan, na so a ce in addu'a ne kawai, amma dai akwai bawan Allah da na bai sallah shi kwata-kwata baya sallah. Ya tara gashi, ya su YYG sun san shi, abun wuya yake sawa, in ka gashi ba ka ce dan musulmi ba ne. Garin kwashe-kwashe na da nake yi, ina nakan yi iftar ko nakan ware lokaci kawai ci abinci da gayu. In kai ustazi ne ban neman ka rana, kawai ma da masallaci. Asalin masu dan bata hayakin nan su nake tarawa, saboda su ma mutanenmu ne. To garin kwashe-kwashe na kawai na kwaso da shi a ciki. Aka zo ci abinci, wallahi ban san shi ba, ban san haka yake ba, wallahi ban sani ba. Zan wuce ana raba abinci, sai na ga yadda ake bada abincin yema masu aikin yawa, sai na ce bari ni ma in shiga aidani. Sai na ɗauka, ashe da na ɗauko ina zuwa nes shi na ba, sai na ije mishi abinci, na ce mutumi na ga naka. Da kuma na dawo, wallahi ban sani ba. Bayan an gama, dama na kan kalli wanda na ga alaman ya fi nisa, to shi na fi ja a jiki. Sai na ce mai ko in zauna mu ɗan ci tare, sai na zauna muka ci tare. Ashe na gama cin abincin nan fita kawai yayi. Me ke faruwa? Ai an gan shi ran juma'a a masallaci ya zo ana murnan wani zai fara sallah. Ya ce wallahi shi ba sallah ya kawo shi ba, shi ya zo ɗaura an ƙanwan shi ne, ya zama mai dole ne. Kuma yana tsaye jikin mota aka yi sallan juma'a, wallahi bai sallan ba, ya tafiya shi, ya tafiyan shi bai sallan ba. Amma wannan abin da muka yi da shi, yana zuwa sai ya ce ma abokan, wai da gaske ni ne mai haka? Shi ya ban wai in ba shi abinci, in ci abinci tare da shi, ya ce wallahi ya tuban ma Allah. To yanzu maganan da muke, in kun ji mun yanka shanun marayu, to da kwamishin shi a ciki. Mun taɓa zuwa yana sai da shanu, zan ciniki, na ga mutum ya tafi. Na ce to kun ce mu zo a yi ciniki kuma kun tafi. Suka ce ai ya ce ba zai iya tsayuwa da kai ba ne. Sai na ce kasuwa ce? Suka ce a'a, ya ce sai ya ƙara tuban ma Allah zai ganka. Na ce waye shi? Suka ce wannan dai wanda kuka ci abinci tare ne. Shi yanzu wai bai gama tuba ba, har yanzu bai gama zama ustazu ba, yana so sai ya gemu ya je islamiyya sosai zai zo wurina. Na ce da Allah ku kira shi kan shedan ya je sa shi a wata kwanan. Ka san tuban ustazu gayu sai a hankali, sai ana dabara ana yafiya. To da haka yan uwa gaskiya tsayuwa akan aƙida, kar ka rinka damuwa me za a ce me za a yi. Babban abin da kake buƙata biyu ne, ikhlasi kuma ka bi tafarkin yadda take. Shikenan, shiriya ta Allah ce, laisa alaika hudahu. So da haka na wannan shine Allah ta'ala dai saka mu kowa da alkhairi. Ina ga duk abin da ya kamata faɗi gaskiya an faɗa, ni dai ba.